Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan ajin namu na English class, wanda ni Habibu Abdullah nake ɗaukan ku darussuka na Turanci a wannan tashar ta mai albarka ta Big 24. Ga inda har yanzu muna cikin misalai akan noun. Ma'ana misalulluka da muke kawowa abinda yanda za ka yi amfani da noun. A wancan mun kawo muku na 1 zuwa 7, kuma mun ce muku akwai misali guda 14 da za mu kawo akan na exercise. Ma'ana ɗan wasa ƙwaƙwalwa ko kuma bincikar akan abin da muka yi. In kuna bibiye da mu, tabbas a wanda ya wuce a na 7 muka tsaya. Inda yau za mu tashi akan na 8. The gentleman opening the door to his wife. The gentleman opening the door to his wife. Gentleman, door, wife. Duka name sun wakilci sunansa. We don't know his name. It may be sunansa Abba ko Umar. Ita kuma wannan ƙofa ita ma is a things. Wife, as you see. My father and mother have asked my cousin to come and stay at our house. Mahaifina ya ce wa ɗan yayata ko kuma ɗan ƙanwata ya zo gidanmu ya zauna. My father and mother have asked my cousin to come and stay at our house. Mahaifina ya ce wa ɗan yayata ko kuma ‘yar yayata ta zo gidanmu ko ya zo gidanmu ya zauna. What do we care? Cousin. Stay house. Sai na 10, the soldier marching through in the town. Town is a name. The soldiers marching through the town. Ma'ana wai sojoji sun yi wa garin kamar sun zagaye garin ko kuma sun dira garin. The soldiers is the name. Town is the name. Simple. Na 11, that little girl is my daughter. That little girl is my daughter. Sai na 11. The sailors were led by an officer. The sailors were led by an officer is the name. Officer is the name. The chemist has shop in the street. Shop. Sai na gama da that hawker sell bread and sugar. Abin lura a nan shine duk abin da kuka ga an yi tick ɗin nan ana nufin kamar suna ne, kamar abin da muka ce is the name of anything. Har yanzu muna cikin noun. Is the name of anything. Misalai ne akan darasin da muka kawo muka ce noun is the name of anything. To an yi amfani da sunaye ne. To waɗannan su ne suka wakilci sunayen duk wanda gentleman sunansa Kabiru watakila, amma sai aka yi amfani da laƙabi ko kuma abin da ake kira da noun ko pronoun. My father and mother have asked my cousin to come and stay at our house. The soldiers marching through in the town. That little girl is my daughter. The sailors were led by an officer. The chemist has shop in the street. That hawker sell bread and sugar. That hawker Sells bread and sugar. Da fatan kun fahimci darasin. In kuma da mai tambaya, ƙofa a buɗe take insha Allah a koda yaushe. Ni ne ɗan uwanku Habib Abdallah, kamar yadda nake faɗa muku a kullum.